Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a ta mai albarka, wato Mikiya 24. A yau ma cikin wannan bidiyon namu na yau mun kawo muku jerin matan masana'antar Kannywood wanda suka fi tarbiyya da kamun kai, sannan kuma kowa ya gamsu ya yarda cewa suna da tarbiyya, sannan kuma suna da mutunci, kuma kowa yana musu kyakkyawan zato a mutanen da suke kallon fina-finan wato masana'antar Kannywood. Sai ku biyo mutum da farko wannan bidiyon har ƙarshe domin ganin waɗannan mata ɗaya bayan ɗaya. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, kar ka manta da farkon zuwan kwanan mai albarka ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sai da kai za mu ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ka manta ka taɓa like akan wannan bidiyon namu. Mun gode. Kamar yadda bidiyon mu da ya gabata muka kawo muku jaruman masana'antar Kannywood mafiya rashin tarbiyya da kuma rashin kunya da kuma rashin kamun kai a cikin masana'antar ta Kannywood, inda bidiyon part 2 yana nan domin ragowar jaruman wanda marasa tarbiyya suna nan da yawa birjik a cikin masana'antar. To inda dai a yau a cikin wannan bidiyon namu mun zaɓo muku wasu daga ciki da ake ganin cewa suna tarbiyya sannan kuma suna da kamun kai. Da farko dai za mu fara da wato jaruma Hafsa Idris. Hafsa Idris fitacciyar jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood wadda aka fi sani da Hafsat Barauniya, kasantuwar cewa fim ɗin da ya fara ɗaukaka ta, ko kuma in ce fim ɗinta na farko, shine wani fim mai suna Barauniya. Kuma wannan fim ɗin na Barauniya an yi wannan fim ne a shekara ta 2016. Hafsa Idris dai tana da shekaru 40, domin ko an haife ta ne a ranar 19 ga watan Fabrairu na shekara ta 1984, inda shekarun da suka kama 40 cif cif kenan a duniya. Ta fina-finai kamar irin su Rariya, Ƙawaye, Kalan Dangi, Ƙawayen Amarya, Ana Dare, Ana Dara Ga Dare Yayi, da kuma Watarga da dai sauran fina-finai da ta yi a cikin masana'antar ta Kannywood. Inda Hafsa Idris ɗin da yawan mutane, musamman masu kallon fina-finan Hausa, suna ganin cewa tana tarbiyya, tana kamun kai, domin ko a fim ba a taɓa ganta tana shigar banza ba, ko a ganta a cikin waƙa ta zo tana rawa tana tsalle kamar yadda sauran wasu matan suke yi. Inda kusan za a iya cewa da tana mu'amala da social media, wato kafafen sada zumunta, amma kuma kusan kowa ya yaba da yanayin yadda take tafiyar da harkokinta a wato kafafen na sada zumunta cikin mutunci da kuma kamun kai. Inda wannan dalilin ne yasa ta samu zuwa ta uku a cikin matan da suka fi tarbiyya a cikin wannan bidiyon namu na wato cikin masana'antar ta Kannywood. Sai jaruma ta biyu, wato Aisha Umaira. Aisha Umaira da ita ma fitaccen jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood, wadda ta daga cikin mata, ko kuma in ce jaruman Kannywood mata wanda suka shahara kuma aka san fuskokinsu musamman a shafukan sada zumunta. Ta kasance haifaffiyar jihar Borno, ko kuma in ce garin Maiduguri da ke arewacin Najeriya, inda tana da shekaru 28, domin kuwa an haife ta ne a ranar 25 ga watan Yuli na shekara ta 1996, inda kuma ta girma ne a Kano, sannan kuma ta shigo cikin masana'antar ta Kano, inda ta yi fina-finai da dama a cikin masana'antar ta Kannywood, kamar fim ɗinta da take a yanzu mai suna A Cikin Biyu. Sannan kuma ta kasance ta hannun damar Rarara, wato fitaccen mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, inda kusan za a iya cewa shi ma kanshi Rarara haɗakarsu ya kuma ba da gudunmawa wajen ƙara ɗaukakarta. Sannan ta yi fina-finai kamar irin su Hafiz, sannan ta fito a cikin shiri mai dogon zango na A Duniya da dai sauran fina-finai da Aisha Umaira ta samu nasara da kuma zarra fitowa a cikin wannan fina-finai. Ta Aisha Umaira dai ta ɗaya daga cikin matan da ake ganin cewa suna da kamun kai, suna da mutunci, sannan kuma suna da tarbiyya a cikin masana'antar ta Kannywood. Wadda ita ma kusan za a iya cewa mace ce wadda take ta'ammali da kafafen sada zumunta na yanar gizo, amma kuma kusan kowa zai ce tana wato tafiyar da abubuwanta cikin tarbiyya da kuma mutunci da kamun kai, ba tare da rashin kunya ko kuma yaɗa baɗala ko kuma wasu kalamai wanda ba su kamata ba. Sai jaruma ta uku, ko kuma in ce jaruma ta ɗaya, wato Aisha Tsamiya. Aisha Tsamiya dai cikakken sunanta shine Aisha Aliyu, wadda aka fi sani da Aisha Tsamiya, kuma tana da shekaru 32. An haife ta ne a shekara ta 1992 a jihar Kano da ke arewacin Najeriya, wadda kuma jihar Kano kusa za a iya cewa ita ce tushe na wato ita kanta Kannywood ɗin ma. Aisha Umaru ita ma tabbas tana ɗaya daga cikin matan da ake tunanin, ko kuma in ce ake kyautata musu zato na tarbiyya da kuma mutunci Da dai sauransu. Inda Aisha Tsamiya cikin wato masana'antar Kannywood ta yi fina-finai kamar irin su Burin Fatima, Sarƙaƙiya, Aisha, Mijin Biza, Kalan Dangi da kuma Tsamiya, wanda shine fim ɗinta na farko, inda a cikin wannan fim ne ma ta samu wannan suna na Tsamiya. A shekara ta 2022 mujallar Kannywood ta bayyana, ko kuma in ce ta fitar da Aisha Tsamiya a matsayin jarumar Kano da ta fi kowace jaruma tarbiyya da kuma kamun kai da sanin ya kamata a kaf jaruman da suke cikin masana'antar. To sai dai ba mu sani ba zuwa yanzu ko shin akwai wata da kuke ganin ta bige ta a tarbiyya da kamun kai, sai ku rubuta mana a comment section. Mun gode sosai da sosai, kar ku manta subscribe da kuma like, sai ma da ku an bidiyon namu na gaba. Bisalam.